Barka da zuwa channel na Murta Jalingo. Sabbin zuwa channel ɗin su danna mana subscribe, kana su danna mana alamar kararrawar sanarwa don samun sabbin shirye-shirye da zaran mun ɗaura.
Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai, littafin Amal kashi na 7. Abba, dama kan maganar yaya am. Ya dakatar da ita cikin tsawa, sai mu ɗora ci gaban kai tsaye. Kar ki kuskura na sake jin maganar ta a bakinki ko a bakin wani na gidan nan, kuma kuka kuskura na ji maganar nan a gun wani, sai na mugun saba maku, daga ke har umman taku da take turo ki. Maza tashi ki ɓace min da gani. Firgice ta miƙe har ta kai ƙofar ɗaki ya ce, Maryam, kuka kuskura na ji kun je gurinta, zan matuƙar baku mamaki. Haka ta kwana cikin tsananin kuka da damuwar halin da 'yar uwarta take ciki. Ta kwana tana kai kukanta a gurin Ubangiji. Ka yi haƙuri, kanta ya bugu sosai, ta zubar da jini sosai, hakan ya sa ta fita a hayyacinta. Dan yanzu maganar da nake ma tana buƙatar jini da gaggawa. To doctor, ai ko ni zan iya bayar da jini, domin jini na yana matakin da zan iya baiwa kowa. Ok, shikenan ba damuwa. Sai mu je lab a ɗiba, a kuma duba lafiyarsa. Leda biyu aka ɗiba, shi kansa sai da suka bashi gado don ya huta, amma ya ƙi, ya ce ba damuwa, shi dai fatansa Allah ya bata sauƙi. Sai da ya tabbatar sun saka mata, fisge-fisgen da take ta daina, har bacci ya ɗauke ta, sakamakon allurar baccin da aka yi mata. Ya ce wa likita, don Allah a kula mun da ita, yanzu zan je gida na dawo. Kar ka damu, za mu kula da ita tamkar kana nan. Yawwa, na gode. Ya shiga motarsa bai zame ko ina ba, sai masaukinsa, ya tarar da matarsa Ruƙayya zaune, ta yi tagumi hannu biyu, cikin sauri ta tare shi. Lafiya, yaya tun ɗazun nake ta kiran wayanka, amma baka ɗauka ba. Cikin sauri ya ƙara sagunta ya tallabo fuskarta, suna kallon juna har suna shakar numfashin juna. Sun jima a hakan kafin Ruƙayya ta ce, ya aka kai dare, kuma baka je gurin dina ba, duk ka tayar mun da hankali. Rungume ta yi yana faɗin, ki yi haƙuri, ba a son raina hakan ta faru ba. Ba na faɗa maki zan je gurin wani abokina ba? Eh, ka faɗa mun. To wallahi a hanyata ta dawowa na buge yarinya. Firgice ta ɗago daga jikinsa. Na shiga uku, yayana bata dai mutu ba ko? Allah ya tsare, tana raye, sai dai gaskiya tana jin jiki. Allah sarki, Allah ya bata lafiya, ya kuma tsare gaba. Amin Ruki, me zan samu ne? Akwai abinci, wanka za ka fara ko kuwa? Bara na yi wankan sai na ci abincin. Da safe suna yin sallan asuba, suka shirya suka yi karin kumallo, ya ɗauke su zuwa asibiti, Ruƙayya da ƙanwarsa Fadila. Lokacin da suka shiga ɗakin da aka kwantar da Amal, suka tarar da ita a kwance, har zuwa lokacin barci take. Fadila ta ce, Allah sarki, yaya ga ta kyakkyawa. Kai Fadila, kin fiye gulma da bin diddigi. Yarinyar da ko lafiya ba ta da, ga bandiji a jikinta, har za a gane wani kyau a jikinta. Fadila ta yi murmushi. Allah yaya da gaske. Ya yi tsaki yana faɗin, ba kya rabuwa da shirme. Ku zauna bari na je na duba likitan. Bayan sun gaisa Habib ya ce, likita, na ga har yanzu barci take. Barcin ya fara bani tsoro. Kar ka damu yallaɓai, allurar baccin ne tana da ƙarfi, amma insha Allahu ba wata matsala. To, Allah ya sa. Amin. Ruƙayya ta ce, wallahi Fadila yarinyar nan tausayi take bani. Wallahi kuwa anti, ni kaina tana bani tausayi. Wai ina iyayenta, ba dai ita ɗaya ta kwana a nan ba. To lallai kam da alama ba wanda yake gurinta. Shigowar Habib ne ya hana Fadila magana. Bayan ya samu kujerar majinyata ya zauna, Ruƙayya ta dawo kusa da shi ta dafa kafaɗunsa. Yaya, wai ina iyayenta? Ya riƙe kansa ya ce, kash, kin ga wallahi duk na ruɗe. Jiya fa dattijon da muka zo tare da shi ya ce, ya santa, har mun yi zai faɗa wa mahaifanta, amma kin ga har yanzu shiru. Gashi ban yi dubarar na tambaye shi gidansu ba. Kash, gaskiya kam. To yaya, a duba jakarta ko za a samu wayarta, sai a kira iyayen nata. Fadila ina ta tata ina zan tuna wata jaka, amma abin da ya kamata zan bincika nan mu gani, ko sun zo neman ta ba su gane gurin ba. Har gurin da na kaɗe ta zan je, ko Allah zai sa na gano gidansu, dan na san duk inda hankalinsu yake yana tashe. Wallahi kam, Allah dai ya sa a dace. To, amin. Ke Fadila ga takardar magani da suka rubuta, in ga kuɗi ki je ki siyo. Fadila ta karɓa ta ce, yaya, a ina zan siyo? Nan cikin asibitin mana, suna siyarwa, mu je nan nuna maki gurin. Ruƙayya, ki kula da ita don Allah. To, Allah ya tsare ya bada sa'a. Amin. Bayan sun fito ya kwatanta mata gurin da za ta sayo maganin, ya je gurin nurse ɗin yake tambayar su, don Allah ko sun ji wasu sun zo neman wata anan.
A'a, gaskiya ba wanda ya zo. Wata nurse kenan ke bashi amsa. Sanda ya isa kwari daidai gurin da ya kaɗe ta, ya samu wani mai kanti. Bayan sun gaisa ya ce, "Don Allah malam, ina tambaya ne." "To, Allah ya sa na sani." "Don Allah, wata yarinya ce da aka kaɗe jiya da yamma daidai gurin nan, shi ne nake tambayar ko ka santa?" "Wallahi ranka daɗe, ban santa ba, hasali ma ko da abun ya faru bana nan, sai bayan na dawo nake jin labari." "Na gode." Ya bashi hannu suka yi musabaha. Duk wanda ya tambaya sai su ce ba su santa ba. Haka ya juya ya bar unguwar cikin sanyin jiki. GRA ya nufa gidan bikin, wanda a nan maminsa ta sauka. Yana isa ƙofar gidan ya kira ta a waya, ta yi masa izinin ya shiga ɗakin baƙi. Kai tsaye can ya nufa, kasancewar gidan ba baƙonsa ba ne. Bayan sun gaisa ta ce, "Lafiya jiya baka zo ba? Ana ta neman nambar ka bata aiki." "Wallahi mami, ina cikin damuwa. Jiya ne da na je asibitin Shagari gurin Lawal, a hanya ta ta dawowa na kaɗe wata yarinya." Lokaci ɗaya mami ta ruɗe tana faɗin, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ina yarinyar?" "Tana asibiti, sai dai matsalar ban san kowa nata ba. Yanzu haka har unguwar na koma, amma ban samu wanda ya santa ba." "O, Allah ya bata lafiya, ya kuma tsare na gaba." "Amin mami. Mujahid fa, dan na kira wayarsa bata shiga." "Ai tun jiya da yamma ya wuce Kano." "Ayya, shikenan ma yi waya." Mami ta ce, "Bari a kawo ma abinci, kafin ka ƙarasa na kammala shiri sai mu tafi asibitin." "Mami, na ci abinci kafin mu fito." "Shikenan, marar lafiyan fa?" "Eh, na saya mata abinci." "To jira ni ina zuwa." Tare suka fito da Baba Asma'u. Bayan sun gaisa ya yi mata Allah ya sanya alkhairi. Ita ma ta yi masa jajen abin da ya faru. Daga nan suka rankaya asibiti. Bai jima da fita ba ta farka. Sanda ta buɗe idonta tana kallon ɗakin kallon mamaki. Me kuma ya kawo ta nan? Nan ɗin ina ne? Wace ce wannan da take gani a zaune? Tambayar da ta yi wa kanta kenan. Ba mai bata amsa. Kanta ta ji yana wani irin ciwo. Ta dafa kan da hannunta. Ta ji ta taɓa raunin da ta yi. A nan ta kula da bandejin da ke ɗaya hannun. Nan take ta tuno abin da ya faru. Tun abin da ya faru tsakaninta da mahaifinta har zuwa sanda mota ta kaɗe ta. Nan take ta fashe da kuka. Kukanta ne ya sa Rukayya ta san ta farka. Cikin sauri ta zo ta riƙe hannunta. "Sannu, ki yi haƙuri ki daina kuka. Me yake maki ciwo yanzu?" Amal ta ci gaba da kukanta ba tare da ta ce da ita uffan ba, ba irin lallashin da bata yi mata ba, amma kamar ta ce ta ƙara sautin kukan ne. Suna haka Fadila ta dawo daga sayan magani. "A, anti ta farka ashe." Rukayya ta nisa kafin ta ce, "Eh, sai dai tunda ta farka kuka take." "Ayya, ƙila jikin nata ne yake mata ciwo." Ta ƙarasa kusa da gadon, ta dafa kafaɗunta. "‘Yar uwata, ki haƙuri don Allah, ki daina kukan haka nan, kar ki janyo wa kanki wani ciwon. Mu ma za mu shiga damuwa." Ganin yadda suka damu, sai ta yi ƙoƙarin haɗiye kukan. Cikin muryar da ta sha kuka ta ce, "Ina so zan yi ramakon sallah." Fadila ta nuna mata toilet, bayan ta miƙa mata abin wanke baki. Bayan ta yi wanka ta ɗauro alwala, tana fitowa Rukayya ta fito mata da kaya, riga da siket na shadda. Rigar ta sha aiki, cikin sababbin ɗinkunanta ne da bata taɓa sakawa ba. Habib ne ya sa ta zo mata da su. Kayan sun matuƙar yi mata kyau, tamkar an gwada sun mata daidai. Duk da bata yi kwalliya ba, hakan bai hana sirrin kyanta fitowa ba. Bayan ta yi sallah ta zauna tana salatin Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Nan take sai ta ji zuciyarta ta yi haske. Sanda Habib suka isa asibitin, sun tarar da ita a zaune kan sallaya. Habib ya ce, "Alhamdulillah, ashe ta farka." Ruqayya ta ce, "Eh, sai dai har yanzu ta ƙi ta yi magana. Abincin ma an yi an yi ta ƙi ci." Mami ta riƙo hannun Amal da sai a lokacin ta kula da shigowarsu. Sanda Mami ta yi ido biyu da Amal, ta ji wani irin faɗuwar gaba. Nan take ta ji yarinyar ta shiga ranta, bata taɓa ganin mai kyau da shiga rai tamkar Amal ba. Mami ta yi ajiyar zuciya kafin ta ce, "Ya sunanki?" "Humaira." Ta ba ta amsa ba tare da ta shirya hakan ba. "Sannu mai babban suna, ya ba za ki ci abinci ba? Ai shi ma rashin cin abincin wani ciwo ne." Bata jira cewar Amal ba ta umarci Fadila da ta zubo abincin. Bayan Fadila ta zubo, Mami ta miƙa mata ta ce, "Ungo, maza cinye a ƙaro miki." Hakanan ta ji ba za ta iya musa mata ba, ta karɓa tana godiya. Hakanan ta ɗan tsakuri abincin ba don tana so ba. Bata wani ci ba, ta ajiye filet ɗin. Mami ta ce, "Ba dai har kin ƙoshi ba?" Cikin murmushi Amal ta ce, "Eh, alhamdulillah." Mami ta sake kallon ta kafin ta ce, "Humaira, ki faɗa mana inda iyayenki suke, don a shaida masu abin da ke faruwa, don na san yanzu duk inda suke hankalinsu yana tashe." Kawai sai ta fashe da kuka. Cikin kuka ta ce, Waye zai damu da rashin ganina ko damuwa da abun da ya same ni? San ban da wannan gatan. Asha, asha, ke kuwa me ya zafi? Daga tambayar ki sai kuka? Ina iyayenki da kike cewa ba wanda ya damu da ke?
Hakanan ta ji ba za ta iya faɗa musu gaskiyar rayuwarta ba. Kawai sai ta ce da su,
Ni marainiya ce, iyayena duk sun rasu. Ina hannun yayan babana da suke uba ɗaya. Tun ina ƙanƙanuwa nake gunsa, ina shan baƙar uƙuba a gun matarsa da yaransa, har shi bana jin daɗin zama a gunsa. Kwatsam sai ga wani tsoho sa'ansa ya zo da neman aurena a gunsa, shi ne ya ba shi aurena, bayan kowa ya san ba mutumin kirki ba ne, kuma auri saki yake. Ni kuma na ƙi amincewa, ganin na turje ya sa ya ce sai dai na bar masa gidansa, hakan ya sa na gudu. Tun safe nake ta yawo a garin nan, amma na rasa gurin zuwa, ban san kowa ba, har wannan tsautsayin ya same ni.
Ta ƙarasa cikin shashshekar kuka, cikin tausayin Amal Habib ya ce,
To me yasa baki je kin kai ƙaransa a gurin 'yan uwanku ba? Ai kowa tsoronsa yake a cikin dangi, kuma ban san ina dangin mamana suke ba, don tun rasuwar mamana ba a taɓa kai ni ba, ban kuma san a inda suke ba.
Mami ta yi tsaki, kana ta ce,
Allah ya kyauta, san mutanen yanzu ba mutunci, kowa nasa ya sani, ba komai, ki yi haƙuri, kansu suka yi wa, Allah ya ji ƙan mahaifanki.
Amin, ta faɗa tana mai share hawaye. Mami ta ci gaba da magana.
Ɗana kowa ne, don haka ki zamanki a gurinmu, ki ɗauke ni uwa, waɗannan ‘'yan uwanki, kin ji Humaira?
Cikin farin cikin samun gurin zama cikin aminci, ta dinga zuba godiya, har sai da mami ta ce, Washe gari aka ba su sallama.
Ya isa hakan.
Fadila ta kira yaya Habib take shaida masa, kasancewar ita ta kwana a gurinta.
Yanzu muna hanya zuwa masaukin mami, ku shirya kafin mu zo, don daga nan za mu wuce Abuja. To yaya, Allah ya kawo ku lafiya. Amin.
A hanyar ta zuwa Abuja, sai fira suke ta yi cike da nishaɗi. Amal kuwa ta yi shiru, zuciyarta ta lula cikin tunanin gida. Idan ma an sanya ta cikin firar, ba ta cewa komai, sai dai ta yi murmushi. Ba ƙaramin ƙoƙari ta yi ba gurin ɓoye ƙauyencinta a sanda suka shiga Abuja.
Tamkar ba a ƙasar mu ba.
Ta faɗi hakan a zuciyarta. Sanda suka isa gida tasbihi ta dinga yi. A ranta tana jinjina al'amarin rayuwa tamkar ba za a mutu ba. Bata ko san ta yadda za ta misalta haɗuwar gidan ba. Ɗakin su ɗaya da Fadila, hatta suturar su iri ɗaya, domin suna dawowa mami ta yi masu sayayya. Tamkar za a haɗa lefe. Sun zama tamkar 'yan biyu. Tana matuƙar jin daɗin zaman gidan, san ba sa nuna mata bambanci. Bayan tafiyan Fadila makaranta, Fadila ta ji zaman kaɗaici ya yi mata yawa, hakan ya sa ta nufi ɗakin mami da sallama. Bayan ta amsa sallamar ta bata izinin shigowa. Da shiganta ta samu guri ta zauna. Mami ta dube ta kafin ta ce,
Ya dai Humaira, ko kina da damuwa ne?
Cikin murmushi ta ce,
A'a mami, na san zaman kaɗaici na damunki. Mun yi magana da yayanku zai samu malami ya dinga zuwa nan gida kuna karatu, kafin daga bisani a saka ki a makaranta.
Wani irin farin ciki ta ji, ta dinga godiya.
Na gode, na gode mami. To sarkin godiya, ya isa haka.
Tun daga ranar Uncle Sunday yake zuwa da dare suna karatu, da yamma kuwa ya Sayyadi Umar ke musu karatu, inda Amal ta ci gaba da karatun littattafanta. Bayan 'yan watanni, ganin yadda take da ƙoƙari da yanda Sunday ke yaba ƙoƙarinta, ya sa yaya Habib ya sama mata gurbin karatu a makarantar su Fadila. Duk da Fadila na gabanta, hakan bai dame ta ba. Farin ciki take sosai da wannan ci gaban da ta samu. Tana mai addu'a ga waɗannan mutanen masu karamci. Da yamma yaya Ruƙayya ta shigo ɓangaren surukuwanta, kasancewar a gida ɗaya suke, sai dai ɓangaren ta daban. Bayan sun gaisa da mami ta ce,
Mami, ina 'ya'yan matan gidan nan? Suna kicin. A lalle yau su suke girki kenan. Ashe za a ci kwamacala.
Mami ta ce,
Wa ya faɗa maki? Ai 'yan matan nan nawa in dai girki ne ba baya ba, musamman Humaira.
Yaya Ruƙayya ta yi dariya kafin ta miƙe tana faɗin, Tana zuwa Humaira ta tarar tana yanka alayyahu.
Bara na je.
Fadila kuwa na gefe ɗaya tana karatun littafin Hausa.
La la la, Fadila, ashe ke zaman banza kawai kike ba aiki kike ba. Kin bar 'yar uwarki da aiki.
Fadila ta yi dariya tana faɗin,
Sannu da zuwa yaya Ruƙayya. Ba wani sannu da zuwa, sai na faɗa wa mami. Kai yaya Ruƙayya, wallahi aikin ne da wahala. Ita kuma ta tsiro aikin haka kawai. Ga 'yan aiki amma ta ce wai ita za ta iya. Har ta janyo mami ta ce dole sai dai mu yi tare.
Murmushi Amal ta yi kafin ta ce,
O ni dan Allah, ƙorafin nan ba zai isa hakan ba. Na ga dai ko a kicin ɗin kike na ɗauke maki aikin komai, zaman banza kawai kike.
Iye, ni ce ma mai zaman banza, lalle yarinyar nan, kin rena ni. Tab, wace ce yarinyar? Kin dai san ina gabanki ko? Tab, wai ma. Kai, ni don Allah kun ishe ni da zance. Zuwa ne ku raka ni gidan Yaya Turai.
Cikin farin ciki Fadila ta ce,
La, Yaya Ruƙayya sun dawo ne? Jiya suka dawo.
Cikin sauri Fadila ta ce,
Har da Uncle Ahmad? Eh, da shi, sarkin tambaya.
Amal ta ce,
Sai dai ku tafi da sis, kin ga ban ƙarasa aiki ba. Haba don Allah, ki baro baba ta ƙarasa, tunda kin haɗa komai. To shikenan, mu je ki faɗa wa mami.
Bayan Yaya Ruƙayya ta faɗa wa mami, ta ce ba komai, su je Allah ya tsare. Yaya Ruƙayya take jan su a motarta, Amal na gefenta, a ranta tana mamakin irin rawar jikin da Fadila take yi. Wani gefen kuwa tana jin wata irin faɗuwar gaba da ta rasa dalilin jin hakan. Wannan yasa ta dinga addu'a. Tab, ashe akwai gidan da ya fi na su mami kyau? Lalle masu kuɗi na sha'aninsu. Tunanin da take kenan lokacin da suka ƙarasa gidan. Bayan sun gama gaisawa, 'yar aikinta ta kawo masu ruwan sha da kayan maƙulashi.
Yaya, ina yaran nawa? Kin san su, suna gurin uncle ɗinsu.
Ta ba ta amsa tana mai kallon Amal. Kafin ta ce,
Ruƙayya, ina kika samu kyakkyawar yarinya haka?
Yaya Ruƙayya ta yi murmushi kafin ta ce,
Ita ce wacce nake baki labari a waya, sanda kuna Singapore. Ok, Allah sarki Humaira ko? Eh.
Amal ta ba ta amsa, fuskar ta ɗauke da murmushi. Fadila ta ce,
Momi, ina su Amina? Amina ana can, sai ta idar da karatunta, amma dai ta bani saƙo na kawo maki. Allah sarki Amina, ai kuwa na gode.
Suna cikin fira Abul Kairi ya shigo da gudunsa, yana zuwa gaban Momi ya dinga haki, yana faɗin,
Momi, Uncle Ahmad ne ya ce a kai masa abincinsa.
Yaya Ruƙayya ta riƙo hannunsa tana faɗin,
Abdul ɗan gidan Uncle. La, anti ina wuni?
Ya gaishe ta yana mai sunkuyawa.
Lafiya ƙalau Abul Kairi.
Yaya Turai ta dubi Amal ta ce,
Je ki Abdul ya nuna maki kicin, za ki tarar da Huri, ki ce ta nuna maki abincin Uncle, don Allah Abul ya nuna maki sashinsa, ki kai masa.
Amal ta miƙe tana faɗin, Tana zuwa ƙofar ɗakinsa, ta yi ta sallama shiru ba amsa, har za ta juya, wata zuciyar ta bata shawara, kawai ta shiga ta ajiye masa ƙila yana toilet.
To.
Abin da idonta ya gano mata ya matuƙar ɗaga mata hankali. Tana shiga ɗakin idanunta suka yi tozali da mutumin da ta cire rai da sake ganinsa a duniyarta. Mutumin da gani biyu rak ta yi masa a rayuwa, amma idanunta sun kasa mantawa da kyakkyawar fuskarsa. Zuciyarta ta kasa mantawa da shi. Tsawon shekarun nan koda da saƙon ɗaya sonsa bai barta ta huta ba. Wato Ahmad, jin motsin buɗe ƙofar ne ya sake firgita ta, har bata san sanda farantin da ke hannunta ya suɓuce ba, ba tare da ta kula da barnar da ta yi ba, ta bar gurin cikin sauri. Haka ta isa ƙofar falon ta tsaya, tana mai ajiyar zuciya, jikinta sai rawa yake, ga baki ɗaya a ruɗe take, komai nata ya tsaya cak. Tana haka sai ga Fadila ta fito, ganinta a tsaye sa ta mamaki, ta ƙarasa gurinta.
Ke, lafiyanki kika tsaya a nan?
Cikin sanyin jiki ta ce,
Ba komai, kawai ina shan iska ne. Ya kika ga Uncle Ahmad?
Cikin murmushin da bai kai ko ina ba ta ce,
Ban ko gan shi ba, don lokacin da na je baya cikin ɗakin.
Dukkansu suka yi shiru, kafin daga bisani Fadila ta katse shirun nasu da faɗin,
Kin san wani abu Humaira? A'a, sai kin faɗa.
Ta ba ta amsa a taƙaice.
Zo mu je.
Fadila ta riƙo hannunta, sai zuwa wajen wasu kujerun roba suka zauna.
Humaira, ki faɗa mun yadda zan yi. Wallahi tsawon shekara ɗaya kenan nake fama da ciwon son Uncle Ahmad. Na rasa yadda zan faɗa masa. Don Allah ki bani shawara.
Amal ta zuba wa Fadila ido ba tare da ta san abin da za ta faɗa ba. Tana jin wani irin kishinta, tamkar za ta haɗiye zuciya. Dan tsananin azabar da take ji. Ganin shirin yayi yawa, ya sa Fadila ta ce,
Ya kika yi shiru?
Ajiyar zuciya Amal ta yi, kafin ta iya har haɗa sauran natsuwarta ta ce,
Haƙuri da addu'a ya kamata ki idan da alkhairi Allah ya sanya masa son ki a ransa har ya furta maki da kansa, domin ba kimar ki ba ne ki furta wa namiji kina son sa, hakan zai iya janyo maki wulaƙanci a gunsa. Gara ki riƙe darajar ki na ƴa mace.
Fadila ta nisa kafin ta ce,
Shikenan, na gode, zan yi ƙoƙarin hakan, amma fa kamar ba zan iya ba. Jurewa zaki.
Amal ta bata amsa a taƙaice. Yana fitowa ya tarar da abinci kaca-kaca a kan kafet ɗin da ke shimfiɗe a ɗakin. Cikin ɓacin rai ya kalli Abdul ya ce,
Abdul, ya aka yi haka? Uncle, anti baƙuwa ce, Momi ta ce ta kawo ma, shi ne ta yi ɓari ta bar nan da gudu.
Ya yi tsaki kafin ya ce,
Wace ce kuma hakan? Ni ma ban san ta ba. Anti Ruƙayya ce ta zo da ita. Je ka kira Habu mai wanki.
Abdul ya juya da gudu ya bar ɗakin.
Habu na shigowa ya yi umarnin ya gyara masa ɗakin, yana maganar tare da ɗaura agogo a wuyan hannunsa. Yana kammala shiri ya fice ɗakin, ya riƙo hannun Abdul, kai tsaye gurin ajiye motoci suka nufa. San bai kula da su a gurin ba, sai dai ya ji muryar mace tana gaishe shi.
Barka da yammaci, uncle. Kash, saboda ƙarancin lokaci, a nan zan dakata. Sai dai in ce da ku, mu haɗe a kashi na gaba domin jin yadda labarin za ta kasance. Naku ne a ko da yaushe, Mutta Jalingo, kuma mu huta lafiya.